Roƙonku ku haɗa kanku kuma ku daina barin yara suna yin kiwo. Ku daina barin yara suna yin kiwo. Ku riƙa barin manya. In an ɗebe amfanin gona gaba ɗaya, in za ku bar manyan yara su je su yi kiwo, ku ƙyale su. Amma ƙanana suna zuwa suna mutane kiwo, suna yi musu ta'adi, ba daidai ba ne. Jama'a, salamu alaikum. Za mu kira chairman. Bismillah, kai ma ka zo kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle abin da ciyaman na Gan Allah Alhaji Ahmad Canji Mangari ya faɗa duk gaskiya ne abubuwan da ya faɗa, kuma dukkaninmu akan haka muke. Dukkaninmu shugabannin nan na ƙungiyan ku makiyaya kuma Fulani akan wannan muke dukanmu, akan gaskiya, ba za mu zalunci kowa ba. Insha Allah, kullum abin da muke faɗa a 'yan ƙungiyarmu da ba 'yan ƙungiyarmu, ma'ana mutanenmu, 'yan uwanmu makiyaya Fulani na jihar Kano, shine mu gaskiya, mu yi, saboda idan muka ƙyale shi yayi zalunci, saboda muna da gata, muna da gwamnati ko muna da jami'an tsaro, aka bar shi ya tafi, to ya sani fa idan je lahira zai biya wannan haƙƙi da ya ci. Babu wanda yake so ya tafi da haƙƙin kowa, saboda a lahira ba a iya biyan bashi, da ladanka ake kwasa a ɗiba a ba mu wanda ka cuta. Wa yake son haka? Gwamma a duniya a kwashe duka shanunka, wallahi ka rasa, kar ka tsira da ko guda ɗaya, ka je ka samu Allahnka lami lafiya. Saboda haka muna kira gare ku, ƙoƙarin da kuka yi da yaba muku don DPO da DSS da kuma shi jami'in civil defense duk sun yabe ku. Ku musamman ku Fulani sun yabe ku 100 bisa 100, sun yi ta maimaitawa. Yabon da suka yi shine idan aka ce ku bari, kuna bari. Wannan kun daɗaɗa mana, kun girmama mu, kun karrama mu, kun kuma mutunta yarenku da addininku. Saboda Fulatancin kenan, Fulatancin kenan. Ba mu cika neman tsokana ba akasari, har sai an taɓa mu. Wani lokaci ko an taɓa mu muna haƙura, sai an kai mu bango. To don Allah yanzu ko an kai ku bango ku yi haƙuri. Me zai rage ku da shi? Yanzu gashi kun ji wa wasu ciwo, ana nema a kama a ɗaure, wataƙila mutum ya je ya prison na shekara 10. To amma tun da mun shigo ciki, in Allah da ba za ku yi prison ba. Za a yi maslaha, za a daidaita. Kuma muna so waɗanda suka yi wannan abin, wanda suka yi wannan, suka raunata waɗannan Hausawan, ku da kanku ku kai su wajen DPO. Kuna ji? Ku da kanku kai su, ba abin da za a yi muku. DPO zai gaya mana duk abin da za a yi, ba za mu bari a yi wani abu ba. Kun ga suna da haƙƙi. Idan aka ce ku biya kuɗin ciwon da kuka ji musu, ku biya. Saboda me? Saboda ku tsira a ranar lahira. Kar ku tafi da haƙƙin kowa. Kun fahimta? Yadda ya faɗa, ban so ni na maimaita abu idan an faɗa, amma ƙarfafawa ne. Dan Allah a daina barin yara suna kiwo. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaikum. Duk dai abin da za a faɗa, 'yan uwana sun faɗa, amma abin da nake kira a game da mu, kun ga dai shugabanci ne na jiha sakamakon wakilcinmu da muke da shi a wannan ƙaramar hukuma. To abin da muke so, ku baiwa shugabanninku goyon baya. In sun ce kar ku yi, kar ku yi. Kar kowa ɗauki mataki a hannunsa ya ce zai je yi rigima, sakamakon kuma shugabanka da kake biyayya ya gaya ma kar ka yi, ka je ka ce za ka yi. Kuma ƙoƙarin da ake yi na cewar a hana wannan shuka ba shinge, gaskiya akan haka muke. Akan wannan gurin muke, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da tuntuɓa duk wanda ya kamata, ba za mu yarda a yi wannan abu ba.
Wannan muna tare da ku dukan mu.
Ba wanda zai yi.
Haka da alheri.
Bukatar mu ta biya.
Amma gaba ce.
Gaskiya ne.
Ita gaba in ta zo ba a wasa da ita.
Gaskiya ne.
Domin tana wuce, lokaci na da muhimmanci. Shi sa za ka ga Bature baya wasa da lokaci.
Gaskiya ne.
Kowane iri ne yana ba shi muhimmanci.
Gaskiya ne.
Wato a matsayinmu na Fulani, na ji daɗi da irin yabon da kuke yi. Ku zama masu biyayya ga shugabanni. Kun ga wannan uwanmu ce, woman leader ce ta jiha, ta ƙasa. Kuma daga jin abin nan ga ciyaman na Miyetti Allah na jiha, aka gargaɗo mu, muka taho gurin nan, kuma muka zo muka tarar da ku cikin natsuwa da biyayya. Musamman DPO ya wanke mu, dan ya wanke mu. Kuma ba za, kamar inda ciyaman na Miyetti Allah ya faɗa, ba za mu sake yadda a cutar da Fulani. Wannan ƙungiya ta Miyetti Allah dama don haka take, don kare haƙƙin Fulani. Kuma za mu ci gaba da bibiya sakamakon abin da suka faɗa, kar wasu su ce wai dan an ce a kai su, wai wata illa ce. Wallahi kamar abin da ciyaman ya gaya mu, ba abin da zai biyo baya sai alkhairi. Kawai iya dai in an je dai su a ɓangaren Hausawa, hankalinsu ya kwanta, a haƙurƙurtar da su, domin su aka ce an taɓa lafiyarsu. Kuma dama shi jami'in tsaro kullum abin da yake so a baya haɗin kai, kuma ya yabe mu.
A lokacin da muka je kuma muna tare da wakilcin jami'an tsaro daga jiha, su ma sun ji. Idan sun ji za su ƙara gaya wa kwamandan cewar Fulaninmu na wannan jiha suna da bin doka. Kun ga mu abin alfaharinmu ne, kiredinmu ne. Da an zo an ce mana ku ne kuke da rahin ɗa'a, ba za mu ji daɗi ba. Duk da namu ne ku kuma ba yadda za a yi, dole mu karɓa. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
To a gurguje, salamu alaikum.
Wannan ita ce SA ta wakiliyar gwamna akan Fulani.
Bandiraɓe am Fulɓe, min kay mi watta Hausare.
Allah barkiɗin.
Ngam mi Pullo ɓii Pullo kuma ñaagortoɗo Fulfulde. Kuma to Pullo woni fu bandan no. Inna am Pullo, baaba am Pullo. Ngam Allah bandiraɓe men.